أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Yau Lahadi 27 ga watan 11 na shekara ta 2022 miladiya. Za mu kawo kashi na 14 na sabbin makamai na yaƙi da sabbin cutoci da waɗanda kuma suke bijirewa magani. Idan dai ana biye da mu, an san cewa muna ta ƙoƙarin rarrabewa tsakanin irin yanayin wannan cuta da irin yanayin wannan larura, don a gane waɗanne ne ɗin suke da wahalar maganin, waɗanne ne ba su wahalar magani, waɗanne ne suke bijirewa magani, waɗanne ne ba sa bijire masa. Waɗanda suke bijirewa ko kuma suke da wahalar magani su ne irin guda biyun nan da nakan yi bayani na sammun lalata rayuwa da kuma larurar salihai, wanda ta hanyar alamu, symptoms, signs, wato irin alamunsu, ta nan ne ake ganewa cewa wannan su ne irinsu. Tun asali mun ce dalilin da ya sa ake samun wannan larurar salihai shine sai waɗanda ya kasance salihai ko waɗanda za su zama salihai idan yara ne ƙanana, ko waɗanda suka zama salihan mutanen kirki, to su ne wannan Iblis yake yaƙi da su. Duk abin da yake da shi na dabarun yaƙi sai dai ya ƙare, amma ba zai yadda su ci gaba da zama waɗannan salihan ba. Sannan kuma abubuwan da Allah Ta'ala ya tanadar musu wanda za su zama a duniya na cika duniya da alkhairi, cika duniya da taimako, cika duniya da shiriya, cika duniya da adalci, taimakon dukkanin ma halitta gaba ɗaya, ba wai sai 'yan adam ba. Irin waɗannan salihai Allah Subhanahu wa Ta'ala yakan halicce su ne, kuma sannan ya ɗora musu nauyi na shiryarwa da al'umma, waɗanda zai kasance duk duniya sai an san su, kuma taimakonsu sai ya shiga duniya an sani. To irin waɗannan su ne Iblis ɗin yakan lashi takwabi akan cewa sam sam ba zai yadda su kai wannan matsayin ba. Saboda haka zai ta yin ƙoƙari ya ga ba su kai ba, kamar irin yadda waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddara cewa waɗannan fa 'yan aljanna ne, waɗannan za su shiga cikin rahamar Allah a gobe ƙiyama, su ma zai ta ƙoƙari ya ga cewar ba su kai ga wannan matsayin ba ta hanyar saka su yin waɗansu abubuwa ko na saɓo ko ƙoƙarin ɓatarwa da su, ƙoƙarin saka su su kauce tafarkin Allah Subhanahu wa Ta'ala. To haka ma a duniya ɗin akwai waɗanda ya kasance Allah Ta'ala ya yi nufin cewa za su zama su ne jagora a duniya, su ne shugabannin duniya, su ne za su yi jagora ga zuwa cimma buri da kwanciyar hankali da jin daɗi a duniya, da samun shugabanci na gari, da samun jagoranci mai nagarta. To irin waɗannan su ma Iblis su ma zai tsaya ne ga cewa lallai duk hanyar da zai bi, zai bi akan cewa ya ga ba su kai wannan matsayin ba. Kuma duk makamansa da dukkan sojojinsa da dukkan mulkinsa da ikonsa da iliminsa da dukkan dabarunsa da makircinsa da yaudararsa Duk wani abu wanda ya sani cewar zai hana su, ya ɓatar da su, ya yi musu dabaibayi, ya kange su ga barin kaiwa wannan matsayin, to zai yi. Akan mutum ɗaya sai dukkan idan ya kasance ma komai nasa zai ƙare na makamai da sojoji sai dai ya ƙare. To kenan ashe sai mutanen kirki kaɗai su suke irin wannan larura. Saboda haka na sa mata wannan suna larurar salihai gaba ɗaya a dunƙule. Kuma har yanzu akan samu reshenta larurar 'yan mata salihai, ko mushkilar 'yan mata muminai, ko mushkilar samari salihai, ko larurar samari salihai, duk irin wannan ga waɗanda ya kasance yara ne, matasa ne, ba su yi aure ba ma tukunna. Saboda haka da waɗanda suka yi auren da waɗanda ba su yi aure ba duka a dunƙule shi larurar salihai. Shi ko sammun lalata rayuwa ba lallai ne sai salihan kawai ba, da salihan da waɗanda ba salihan ba dukkaninsu sukan shiga wannan. Amma waɗanda ya kasance ba sa wancan layi, to sammun lalata rayuwar ya fi kama su, a inda zai kasance wani wanda ya kasance maƙiyi ne, wani wanda ya kasance mai hassada ne. Idan ya dubi wannan yaro ko wannan yarinya, wannan mutum ko wannan mace, lallai suna da kyakkyawan ci gaba a rayuwarsu. Lallai a gaba yana ganin za su zama wani abu, ko su zama wani abu a kan kansu, ko kuma su zama wani abu ga al'umma gabaki ɗaya, ko kuma ya kasance su zama waɗanda za su tsere wa sa'a, su fi ƙarfin abokan gaba. To irin waɗannan mutane su kuma akan samu a cikin mutane waɗanda ya kasance maƙiya Allah, maƙiya manzansa sallallahu alaihi wasallam, waɗanda ba sa dangana da hukuncin Allah da irin abubuwan da Allah ya yi musu, su ma su gode masa, su ma sai su shiga su fita su ga cewa lallai lallai wannan yaro ko wannan yarinya, wannan mutum ko wannan mace ba su kai ga wannan matsayin ba. Idan ya kasance suna da dukiya ne, ko in ya kasance sun kama hanya ta ilimi ne, ko ya kasance ya ga sun kama hanya ta zama waɗansu shugabanni, ko abokin gaban nasu ko abokiyar gabar ta ga cewa sun kama wata hanya wacce za a yi ta yabansu a duniya, wataƙila ba irin halin da su suke kai ba, ƙila yaran managarta ne ba irin 'ya'yansu ba, to shi kenan sai su yi ta ƙoƙari su ga cewa lallai ba su kai ga wannan matsayin ba. Za su iya yin komai inda kansu sun iya kowane irin sihiri ne, kowane irin tsafi ne, kowane irin ɓata ne, ko me za su yi, za su yi akan sha su ga su ma lallai lallai waɗannan abokan gaba tasu ba su kai ga wannan matsayin da su suka hango za su kai ba. Saboda haka bambancin su, su gani za su yi a aikace irin halin da abokan gabansu suke ciki, ko kuma a'a iyayensu su ne abokan gabar tasu, su yi ƙoƙari su ga cewa 'ya'yansu ba su zama waɗansu mutanen kirki da za su zama waɗansu jagorori a duniya ba, ko don saboda wani abu da ya haɗa su da iyayensu, ko kuma saboda wani abu wanda ko iyayen nasu suka yi musu, ko haka kawai ma saboda ƙiyayya kawai. To waɗannan irinsu su ne akan yi wa wato irin wannan sammu na lalata rayuwa, wato a inda masu irin wannan sammu za su shiga su fita a wajen bokaye, kafirai, maƙiya Allah, Waɗanda su kuma a kan irin wannan suke rayuwa, su haɗa baki da shaiɗanu. Iblis kuma daga ya ga manufarsu shi kenan ya karɓe, ya ci gaba da taimaka musu. To idan an ce lalata rayuwa, to duk abin da ya kasance rayuwa za ta ji daɗi da shi, to shine irin wannan sammun yake lalatawa. Idan an ce larurar salihai, shi ma ƙoƙarin cewa kar wannan salihin ya kai wannan matsayin da Allah ya tanadar masa na ɗaukaka a duniya, don kar ya kai wannan, to shi ma kuma Iblis shi da kansa ne wannan zai juyin duk da zai yi, duk makircin da zai yi, ya ga cewa bai kai wannan matsayin ba. Abubuwa na rayuwa ga baki ɗaya. Saboda haka waɗannan abubuwa guda biyu, larurar salihai da sammun lalata rayuwa, duk alamun nasu iri ɗaya ne, sai dai kawai na waɗanda ya kasance na lalata rayuwa wanda Iblis ne da kansa ya fi tsanani, saboda dukkaninsu mutane ne waɗanda ya kasance wanda yake tare da su ma ɗaukakar zai yi, wanda yake tare da su jin daɗi zai yi, waɗanda yake tare da su shiriya zai yi, waɗanda yake tare da su sai dai a yabe shi. In ka ga wanda bai yabe shi ba, sai dai in maƙiyinsa ne, maƙiyinsa kuma zai zama maƙiyin Allah ne. Don kuwa shi duk duniya za ta haɗu akan cewa lallai wannan mutumin kirki ne, in ban da abokan gabar tasa. Abubuwan da sukan lalata ɗin shi ne guda huɗu ne, su ne dai suka fi ƙarfi garkuwa a rayuwa. Abin da ya shafi hanyar neman ilimi, mai yiwuwa da farko suna da ƙoƙari, amma daga baya shi kenan sai kuma daɗin wannan ƙoƙarin da hasken nasu na ilimi sai ya zo kuma sai ya disashe, ya kasance karatun ya gagara. In kuma aka yi karatun, to ya kasance kuma rayuwa ta gaba ita kuma ta gagara, rayuwar samun aiki, samun abin yi, da kuma irin hanyoyi na nema wanda mutane sukan yi idan sun kai wani matsayi na rayuwarsu. Kinan yakan hana wato ilimi ya gagara irin wanda ake buƙata. Idan an yi shi kuma amfaninsa, cin moriyarsa ya gagara. Idan an tashi kuma neman abinci, abin da ya shafi aiki ne ko wata sana'a ce ko wani ciniki, wani saye da sayarwa, ko wani business ne, ko siyasa ce, ko noma ne, wani fatauci ne, a cikin gari ne, ko kuma jiha da jiha ne, ko ƙasa da ƙasa ne, in sun tashi wannan sam abin ya gagara. In dai abin nan zai kasance kuɗi zai zama, in dai abin nan ɗaukaka zai zama, in dai abin nan ci gaba zai zama, in dai abin nan promotion zai zama, in dai abin nan zai zama farin ciki ne da kwanciyar hankali, in dai abin nan zai kasance wani abu ne wanda zai amfani al'umma a duniya, to sam ba zai ba. Ko da da farko ko an ga kaman zai yiwu tiran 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 sam sam, ko abin ya ƙi yiwuwa, ko waɗanda za a haɗu a yi da su ya kasance ba su ba da goyon baya ba a ƙarshe, ko kuma shi da kansa ma ya haƙura kawai ba gaira ba dalili. Haka na uku, abin da ya shafi addini, ba daina sallah ko daina azumi ko daina ayyuka na addini ba ko karatun Ƙur'ani ba, a'a, idan an zo za a yi, zai kasance dukkan harkoki na duniya zai yi su cikin kwanciyar hankali da jin daɗi haka misali. Amma idan ya zo zancen addini kamar karatun Alƙur'ani ko yin waɗansu nafilfili ko roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala bisa wasu bukatu ko neman lada, to fa shi kenan a daidai wannan lokacin kuma sai shaiɗanun kuma su taso, su sa masa kasala, su sa masa bacci, ko su saka masa shiririta, bari in na gama kaza ai sai na yi, In na gama kaza sai ne da haka kuma ba zai yi ba, abu ya shiririce. Haka duk wani abu idan ya kasance na kirki ne, wannan shine as-sududu an zikirillah ko as-sududu an da'atillah. Duk abin da ya kasance da'a ce, bin Allah ne, wani abu ne wanda ya kasance na mu'amala tsakaninsa da jama'a wanda za su ji daɗi, taron su ne, wani abu na farin ciki ne ya same su ko wani abu na baƙin ciki, sai ya ga cewa baya son zuwa. Da farko kaman zai je, amma kuma a hankali sai abin sai ya sane ba zai je ba. Da zai je za su yi farin ciki, shi ma zai farin ciki. To bai je ba, kuma ba zai iya faɗar dalilin da ya sa bai je ba. Sannan abin da ya shafi na huɗu shine hulɗa da jama'a, tun daga gida, idan iyaye ne, idan waɗansu mariƙa ne, idan kuma ya kai ga zummar ma yin aure, namiji ko mace, ya zama shi ma ba jituwa tsakanin miji da matar, ba jituwa tsakanin mijin da matar da 'ya'yan, ba jituwa. Duk sanda za su ce su su kaɗai ne, babu jin daɗi, ba kwanciyar hankali, sai idan sun zama daban-daban. Gidan da ya zama kamar wata jahannama ce, kowanne daga ciki ba daɗin gidan yake ji ba. Wanda duk wannan ƙoƙari ne na Iblis akan cewar wa'annan irin abubuwa kar su kai ga wa'annan mutane, kar su kai ga abin da Allah Ta'ala ya tanadar musu na ɗaukaka da shirya da jin daɗi. Idan a waje ne ma, hulɗa ta gagara da jama'a, jama'a su zama kamar suna gudunsu ko su ne suke gudunsu, kamar dai kowa yana gudun kowa. Ya zama ga baki ɗaya ba abin da suka fi buƙata illa ce kullum su zama su kaɗai. Ba inda suka fi jin daɗi da farin ciki da kwanciyar hankali da nutsuwa kamar a ce yau su kaɗai ne a wani guri, ko a ɗaki, ko a jeji, ko a wata gona, ko a wani shago a kulle, irin yadda ba za su gamu da kowa ba sai wanda suka ga dama sun tashi sun buɗe. To su wannan shine aljannarsu, za su fi jin daɗin wannan akan komai a duniya, saboda wato ba sa son mu'amala da mutane. Da za su zo su zauna su kaɗai suna cikin jin daɗinsu, wani ya zo ya zauna, za ga sun tashi. In kuma su tashi ba, za su shiru, abin da duk za a faɗa abin ba za su sa baki ba. To waɗannan su ne a taƙaice irin manya-manyan alamomi guda huɗu waɗanda sun haɗa tsakanin masu larurar salihai da kuma masu sammun lalata rayuwa. Amma mun ce na larurar salihai wannan tun asali ne yaro zai kasance haka, tun yana yaro abin zai riƙa binsa, zai riƙa binsa. Amma na sammun lalata rayuwa wannan waɗansu ma sai sun girma tukunna, sai sun girma sosai tukunna, sun fara gudanar da harkoki ma, harkokin sun fara tafiya, ana sha'awa, sun mallaki abubuwa, sun kama hanya ta irin yadda za su yi wa duniya jagora, jagora a fannin arziki, jagora a fannin shugabanci, jagoranci a hanyar ilimi, hanyar shiryarwa, sai kuma katsahan, sai kuma abin da ake cewa karayar arziki ta zo. Sai zama duk waɗannan harsashen da ya kafa waɗanda za su kai shi ga wannan irin ɗaukakar, sai duk gaba ɗaya kuma su rushe. Abin da ya tara ya rushe, hanyar ɗaukakar da yake gani zai samu ta cije, ya zama duk inda ya sa gaba ya tarar da abin ya toshe, komai ya toshe. In ya ƙwanƙwasa ƙofar aure a toshe, ƙofar neman arziki a kulle, ƙofar neman ɗaukaka da mulki a kulle, duk a kulle, komai ya same shi a kulle, a rufe. Wanda da kuwa a buɗe yake a gare shi, sai abin da ya ga dama yake yi, komai ya sa hannu sai ga riba ce. Amma yanzu sai ya zo gashi kama kama za a ƙulla abin da zai zama ya samu Dubunnan miliyoyi ma kama kama, amma sai ɗan abin da bai kai ya kawo kuma ya zo ya lalata wannan tafarki. To haka kowane irin abu. To saboda haka masu sammun lalata rayuwa su galibi sai sun ma fara taka matattakala na zuwa ƙololuwa, to sannan shaiɗanu ɗin, abokan gabar, kuma sai su kama wannan tsanin ta ƙasa, sai su zame shi kan kafet ɗin da yake zaune, su zame in akun kan kujerar, su rikito da shi, wato ba zai kai ga wancan matsayin ba. To amma kar a manta, Allah Subhanahu Wata'ala shi ne ya ƙaddara akan cewa za su kai wannan matsayin. To sai sun kai, sai dai kawai wannan wahala ɗin, kamar wanda Allah Ta'ala idan ya ƙaddara zai je zai shiga aljanna, duk inda makirci ya kai makirci na Iblis, ba zai hana Allah kuma ya sa shi aljanna ba. Allah dai sai ya sa shi aljanna, sai dai kawai ya yi ta fama da shaidanu da Iblis, shaidanun mutane ma da aljanu. Amma dai Allah Subhanahu Wata'ala ba zai fasa ba. Kuma wallahu galibun ala amri, Allah ko da yaushe shine mai yin rinjaye akan dukkan al'amarin da ya sa a gabansa, dukkan al'amarin da ya niyya. To saboda haka daga cikin irin alamun, ba ga waɗanda muka ta faɗa ɗin nan a waɗannan bayanan da muka fara yi sababbin nan, wanda yau shine na 14, da waɗanda muka taɓa yi kuma muka sha yi ma kai shekara da shekaru, daga cikin irinsu akwai kuma wanda Iblis ɗin, dan dai kada masu irin wannan larura ta salihai su kai wannan matsayin na jagoranci a duniya, na shugabanci a duniya, to sai su riƙa saka su suna yin abubuwan da za a ƙyame su, abubuwan da za a guje su, abubuwan da za a ƙi su, abubuwan da za a ce Allah wadai, abubuwan da kowa na gida ya ƙi su, na waje ya ƙi su. Saboda haka ba wanda zai yadda ya yi wata mu'amala da su, kowace irin mu'amala ce kuwa, ko mu'amalar zamantakewa ce, ko mu'amala ce wacce ta shafi amana, ko ta shafi kuɗi, ko ta shafi muƙami, ko ta shafi aiki. A inda za ga yaro da farko gashi na kirki ne, amma daga baya ya dawo wani mashiririci, ya dawo ko dai ya dawo tankar wani, ko dai ya dawo mashayi, ko kuma ya dawo ya riƙa aikata ayyuka munana waɗanda al'umma ba sa so, ko ya riƙa waɗansu shaye-shaye, ko kuma ya addabi mutane da ɗauke-ɗauke, ya riƙa jawo iyayensa abin faɗa, abin kunya, ya riƙa haura gidajen mutane haka kawai, maƙwabta, ya addabi maƙwabta da halaye munana iri-iri. Kullum iyaye kenan a ba da haƙuri, a sulhu, kullum su kenan a kotu, a wajen caji ofis, kullum su kenan, saboda wannan yaro ya taɓo wancan, ya rikito wancan, ya zama ba na kirki ba, ya zama duk waɗansu ayyuka ma waɗanda aka ce an hana a addini a kuma yana aikatawa. Saboda daga ba wanda zai da ana zatar masa zai zama wani abu a duniya, to yanzu wa zai zata? Duk wannan aikin Iblis ne. Ya kamata iyaye ku nutsu, jama'a a nutsu, maƙwabta a nutsu. Akwai waɗansu caji ofis ɗin ma na kusa-kusa da gari ko unguwar da irin waɗannan suke, har ma sun gane cewa wannan fa ba yinsa ba ne, ya yi a can an kawo shi caji ofis, sun dake shi, duk abin da za a yi masa an masa, an kulle shi. Wa'yancan ma sun kawo, kullum haka ake. Abin yana ta maimaituwa har sai su gane cewa kai, wannan fa ba yinsa ba ne. Saboda haka idan ma an kawo shi da wani laifi, sai su baiwa mutanen da ya kawai haƙuri cewa ba yinsa ba ne, ba abin da za su iya yi. To saboda haka dai su zama Ba kuma na kirki ba. A ce ƙila abokai ne ya yi sababbi, su ne ya kasance suke saka shi wannan, ko kuma a ce a'a, ƙwaƙwalwarsa ce ta taɓu, a yi ta kai shi asibiti in ya yadda, a yi ta kai shi asibiti irin na mahaukata, irin na ƙwaƙwalwa, alhalin shi ko ƙwaƙwalwarsa lafiya ƙalau. Aiki ne kawai na Iblis na cewa ya ɓata masa suna, don ko da an tashi aure ya kasance ya rasa matar da zai aura, ko ta rasa mijin da za ta aura. Don wani yakan haɗa har da ma mata, wanda mace za ta kasance ba ta zama a gida, a neme ta a rasa. To tunda ba ta zama gida, tana yawace yawace, ko ita ma ta shiga irin shaye-shayen da shahence shahence da sauransu, to ita ma kuma fa mijin auren gagara zai yi, ba wanda zai yadda kuma ya yi hulɗa da ita. Shikenan, burin Iblis ya cika. Yana ganin hakan zai saka ba za su kai ga wannan matsayi da Allah ya tanadar musu ba. Yiwa wannan yarinya, duk wanda ya zauna da ita albarka zai yi, duk abin da ya fito daga jikinta albarka zai yi, duk wanda ta shima albarka, albarka zai yi. To amma sai gashi ita da ta zama a zahiri ba mai albarkar ba, alhalin kuma mai albarkar ce a gurin Allah Subhanahu Wataala. Wannan duk aikin Iblis ne. Saboda haka iyaye a kula da wannan irin waɗannan yara, a tsaya sosai da sosai a ga cewa an taimaka musu ta hanyar yi musu magani, irin maganin da ya kasance na hanyar addini, Ƙur'ani da sunna. Waɗansu zai kasance ba za su yadda ba. In yara sun girma masu irin wannan, waɗansu ba sa ma zuwa gida, wani sai kwana 3 bai zo gida ba. Da ya zo kawai ya ɗauki ko riga ya ɗauka ko wando kawai sai ya sake fita. Wani kuma zai dawo gida ya kwana a gidan, amma kuma zai fita ya ci gaba da wannan abubuwan da yake yi, kuma ba dama a hana shi ya hannu. To waɗansu duk abin da aka ba su aka ce su ci za su ci, duk abin da aka ce su sha za su yi, duk abin da aka ce su karanta za su karanta. Waɗansu kuma sansan ba za su yadda ba. Waɗansu har barazana za su riƙa yi wa iyayen nasu. Waɗansu su riƙa yin abubuwan da zai kasance su riƙa jawo wa iyayensu baƙin ciki da ɓacin rai. To akwai irin waɗannan. Saboda haka alhamdulillah, irin waɗannan abubuwa masu cijewa da wahalar magani da bijirewa magani, wanda za a je gunsa ma ya rasa ta ina zai yi, ta ina zai faro yin maganinsu. To da izinin Allah irin waɗannan a wajenmu abu ne mai sauƙi ƙwarai da gaske. Wani wa'yansu irin wannan suna da yawa fa. Insha Allah za mu riƙa kawo irinsu a san su, a gane cewa su fa waɗannan ba larurori ne sosai na ko wannan yaro ya ɓaci kenan, ya lalace kenan ba. A'a, da an yi masa waɗannan zai dawo ya zama salihi, mutumin kirki, a inda za a manta da irin halayen da ya shiga wancan a wancan lokacin, a ci gaba kuma da mu'amala da shi, tunda mutanen gida ga halin da yake ciki, mutanen unguwa za su gane ya gyaru, abokansa za su gane ya gyaru, 'yan uwa da dangi za a gane ya gyaru, haka nan ma hukuma za ta gane ya gyaru. Shikenan sai a karɓe shi kuma a ci gaba da damawa da shi. Akwai irin wannan, za mu zo mu yi magana a kansu. Akwai irin matan da yakan ce matan aure ne, amma kuma ba sa zama, sai dai kawai a neme su a rasa, ƙaddabus, ba sa gida, ba sa dangi, ba sa ɗakinsu. Akwai yaran da za a samu cewa sansan ba sa zama ne a gida, ba sa zama a garin, sai dai a wata ƙasa. Akwai wanda za su tafi su ƙi dawowa. Akwai irin waɗannan, irin waɗannan. Duk za mu zo mu faɗi irin dalilan da ya sa irin wannan yake, da kuma insha Allahu hanyoyin da za a bi a yi maganin irin waɗannan, da kuma ƙoƙarin iyaye su ci gaba da yin haƙuri da irin waɗannan. Insha Allah ba abu ne wanda ya kasance permanent wanda zai ɗore ba, abu ne wanda ya kasance kamar temporary ne.
Amma idan ya kasance yaran suna cin irin wannan, wanda galibi muna samu cewa iyaye maza su kuma kullum galibi sai ga cewa suna faɗa da irin waɗannan 'ya'yan. Ba wanda yake taimakawa irin waɗannan yaran illa iyayensu mata, su kuma ba ƙarfi ne da su ba. In ma neman maganin za su je, sai da izinin mai gidan. Shi kuma ya ce har abada ƙila ba shi ba wannan yaron, ya tsintsine masa, ya daka, ya daka, ya daka. Wani ma shi zai kore shi ma daga ma gidan. Wani ya ce ko a lahira kar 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 Allah ya haɗa su. Ya yanke ƙauna da yaron, ya yanke dukkan wata hulɗa da yaron ko da yarinyar. Sai uwa ita ce kaɗai za ta tsaya ta yi ta ƙoƙari, ba irin cin mutunci da wulakancin da ɗan da ba zai mata ba, amma dai za ta daure. So saboda haka ku iyayen matan ku dage, ku ma maza in kun ga irin wannan ku taya iyayen mata, ko ku da kanku. Akwai waɗanda ɗin su da kansu suke ɗauko irin waɗannan yaran su kawo, mazan ne kuma da yawa suna nan. Akwai waɗanda kuma a'a, ba ma iyayen kawai ba, da yayyin yaron da ƙannin yaron, ƙannen yaron da iyayen yaron matan duk za su ɗauko su gaba, su ɗauko yaron su kawo shi nan. Amma don irin wai a sa shi irin gida inda gyaran hali kaza kaza ko na hukuma, duk wannan ba zai yi ba. Sai tukunna an magance abin daga tushensa. Tushensa ko shine shaiɗanu. Saboda haka muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ci gaba da taimaka mana. Duk wanda yake da cikin larura, Allah ka fitar da shi daga cikin wannan larura ɗin. Duk wanda yake cikin wata damuwa, Allah ka yaye masa wannan damuwa ɗin. Insha Allahu sai mun sadu a kashi na 15 na yaƙi da sabbin cutoci da waɗanda kuma suke bijirewa magani a shirin gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kuma ga lambobin wayoyi don ƙarin bayani kamar yadda aka nema. 08035552958, 08035552958.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wannan shine kashi na uku ko? To insha Allah akwai na huɗu da izinin Allah na rubutawa Allah Subhanahu wataala takarda.
Amin. Alhamdulillah.
La ilaha.